Nan duk ya tattaru da shin yana lazimtar mutane su bi mazhab ko bai lazimta su bi mazhab. A yanzu zamanin da muke ya lazimci mutane, ya wajaba ma, in ba haka ba za a bauta wa rai, za a bauta wa shaitan. To shubuhan da suke ce maka, to wayannan tabi'ai da sahabbai wayanda kafin mazhabobi su zo, to su da me suke bautawa Allah, ko ba haka suke ba? To wannan tambayar wawa ne. Sai ka tambaye shi da wace kira'a suke karatun Qur'ani, da wa suke yi ko da Hafs? Tambaye su, ba amsa. To Bukhari da Muslim da kuka ce su ne ake ɗaukar hukunci, kafin Bukhari kafin Muslim ba hadisan ne? Ashe ba bukatun Bukhari, ba bukatun Muslim, tunda akwai su ko? Tunda ba su aka farawa ba, haka abin yake ba. Akwai mazhab tun lokacin Annabi, akwai mazhab tun lokacin Annabi, domin fahimta ce shi ne mazhab, fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabban shi, la yusalli anna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraiza. Gaba ɗaya gaya musu maganan nan, kowa ya ji maganan nan, ba ta buƙatar sanad, don kowa ya ji daga Annabi, ba wai wani ya ce ba ne balle ya ce ya rantse. Sanad sahih mutawatir sun ji. Amma wurin tafiya ya ce zai riske su, wani abu ya tsayar da shi, zai riske su, su yi gaba. A hanya lasar ta yi, sai suka ce mu tsaya lokacin sallah ya yi, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, lokacin sallah yayi mu yi la'asar. Sai suka ce a'a, ba ku ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna kada mu yi sallah la'asar ba sai a Bani Quraiza za mu yi sallah la'asar, sai mun kai wurin. Wani suka ce a'a, ba yana nufin wai sai mun ji za mu yi sallah ba, a'a, mu yi sallah a lokacin ta, amma kan la'asar ta muna can, kan la'asar, wato kan la'asar ta muku kuna can, shine yake nufi, ku yi sauri. Nan ina ne suka samu banci, a sanadi ko a fahimta? A fahimta ko? Shikenan Annabi daga baya zuwa an ce wajen isha'i, daga zuwan shi ita ce qadiya ta farko. Fulan sun yi sallah a hanya, ka ce sai Bani Qurayza, an ce su wannan ba su sallar asar ba sai da muka yi sunan cikin duhu. Falan yu'annib ahad, bai ce wannan kan kuskure ba, bai ce wannan ya kuskure ba, domin ya fahimci fahimtar su ce, ba niyyar saba ma umarnin shi ko Allah ba. Ya ce to sai ba kowa akan me a mazhabin shi. So akwai mazhab wanda ya ce ba mazhab lokacin Annabi bai sani ba ne, in kuma da gangan yake, Allah ya mana maganin shi. Domin almazi yake ba malamin da ke tabarna a cikin musulunci kamar mai rusa mazhab, ba maɓannanci kamar shi. Domin in ka sake ma mutane nassin Qur'ani, ka sake ma mutane ya haddasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka sake ma mutane abu haka, kowa zai ɗebi inda shubuhar shi ta karkata, ko ba haka ba? To me rage addini? Ra'ayi. Kuna ganin sa mufsidun, mabannata ne, amma wani shi kuma jahilcin shi dama iyaka ile zaka mablaghu min al-ilm. Saboda ka fahimtar sahabbai shine mazhab din, fahimtar ake magana ba nassin ba, fahimtar. Abu Hanifa, Ibrahim an-Nakhai tabi'i, wurin shi ne ya karɓi ma ilimi, shi kuma daga Abdullahi bin Mas'ud. Saboda haka mazhab na Abu Hanifa mazhab na Abdullahi bin Mai, so yana da sanadi zuwa ga sahabi, zuwa shi kuma zuwa fahimta shi zuwa ga manzon Allah. Malik shi kuma fahimtar shi dullin mazhabin shi, ko da yake ya ɗauko shi daga duka sahabban da suka tsaya Madina, amma jullin shi daga Abdullahi bin Umar ne, tanin Nafi' da sauran malamai.
Fahimtar Abdullahi bin Umar shine ginshikin mazhabin shi. Yana da sanad kenan zuwa gawa? Zuwa ga Annabi Muhammad. To haka qira'at duk riwayoyi ne. Wani ya karanta wurin wani, wani ya karanta wurin wani, wani kai da ya zo maka, ya zo maka ne kin koma Warsh ko Hafs, Duri da sauransu. Fiqhu ya zo maka kuma Abu Hanifa ko Malik ko Shafi'i ko Ahmad, su ne na salaf. A hadisan da aka tantance yanzu a immatul hadis ya zo maka wanda yake ya fi inganci shine Bukhari da Muslim da sauransu. Su ma ɗauko na sama-sama ne, amma wannan riwaya ce. Misalin shi ne la yusalliyanna ahadakum al-asr illa fi, shine kawai Bukhari zai ce annabi ya ce. To amma me yake nufi? Buhari ba ruwan shi, Malik ba, Muslim ba ruwan shi. Ruwan waye? Ruwan faqihin da ya san hadisin. Don ka ce ba za ka yadda da fahimtar su ba ta magabata, sai kai taka za ka yi kwaramniya. Ba shekaran da muke karanta Allah ce wa yubayyinu Allahu lakum Allah an tadillu, yubayyinu Allahu lakum an tadillu. Allah na bayyana muku don ku bace. Shine lafazin, ba ma ba ka ke nufi ba. Allah na bayyana muku dan kar ku bace. Bari ba ku misali ya zama dole. Yanzu wani abu ya kama ka kai, kullum ana ba mutum misali da kanshi. Domin malamai za mu zo a ce al'amal bizan wajib, aiki da zato nasu wajibi ne. In kana zaton shari'a Allah hukuncin tana wuri kaza, zaton wannan galabatu zan in ya rinjaya ya zama wajibi kai aiki da shi, domin kai ma al'adarka tana aiki da mafi rinjayen zato. To in har kana aiki da mafi rinjayen zato al'adarka, to ana Allah min babu aula. In ka je wurin likita baka da lafiya, kana zazzaɓi, kana kaza, likita ya ɗauko magani ya baka, in go sha wannan so biyu kaza, so uku kaza kaza, kana da yaƙinin ilimin, amma kana rinjayar da zaton likitan nan ya san magani kuma ya san ciwon zai baka, ko za ka sha ko za ka sha ba? Haka ashe babban malamin da ke da sila da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce maka ga hukuncin kaza, yanda ka yarda da likitan nan ya kamata ka yarda da wannan malamin, kuma yanda zaka sha maganin nan haka zaka yi aiki da fatawan shi. To me yasa zan ce yau ya lazimce mu, yau lazim? A ce wani abu ya kama mu yanzu mu je Abuja, ana son mu Abuja gobe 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 da safe, kai ko yau ɗin nan da isha'i ko bayan dare, yau ɗin nan ana buƙatar mu Abuja, me za mu hau? Jirgin sama. Kana da shi ne? Eh? Mota za mu hau. Shikenan za mu hau mota, sai wani ya zo ya ce maka eh ga mota amma ga hanya zuwa Abuja double crane, ga an yi hanyar nan, amma shi ya yi istihadi, yana da map, yana da komai, wannan hanya ta yi lankwashe-lankwashe, akwai wata hanya ta nan in an bi a miƙe kai Abuja za ta kai kai tsaye. Za ka bi hanya shi? Eh? Ya ce ba ruwan shi da wannan hanya, wata hanya ga ta nan ya sa kamfas ya gani ga shi kai tsaye zuwa Abuja, za ka bi ta? Wacce za ka bi? To wanda ya ce ba zai bi fikihun nan ba, ai kamar hanya ce an daddale ta, an gyara ta, an yi mata komai da take buƙata, abin da yake jira kai aiki. Shi kuma wanda yake cewa a'a ka ɗauko Qur'ani da hadisai da wannan, to ai ba gyaggyara su aka cire mustahabi, aka cire wajibi, aka cire abubuwa nasu kuma su ba ai aikin ba. In yazo ya dora ka akai, to yaushe zaka yi sallan, yaushe zaka yi ibadan? Yaushe zaka yi aikin? Saboda haka kamar wanda zai ce ne zaka je Abuja, Sai kuma ya zo ba ka, sai ka ce mishi a'a, to ga hanya an gyara an sai ce a'a, ita Najeriya ma yaushe aka yi ta, Abuja ma yaushe aka yi ta, kai in ka duba nan shekara 100 ma wannan hanyar nan babu su. Wa'yancan kakanninmu na da taya suke zuwa Abuja? Mu bi inda su ma kakanninmu ke bi. Za a iya bin inda kakannin shi ke bi? To kai ma ba za ka yi bi inda sahabbai ke bi ba. Eh, sai kakannin wa ba express lokacin baban gida ka yi ta, kai kafin ba turawa ne ma suka yi ta. Sai kafin turawa ina kakannin mu ke zuwa? Wai mu bi hanyar da kakannin mu ke zuwa kafin turawa su yi hanya. Shi ne duk wanda ya ce ma ba mazhab. In kaga wannan yana da hankali, to wancan yana da hankali. In kaga wannan mahaukaci, to shi ma mahaukaci ne. Allah ya sauƙaƙe al'amari kawai. Inna ad-dina yusr, inna ad-dina yusr. Allah ya shirya da mu. To in sun samu jahilai ne suke ma wannan abu, kuma ba da za a sai ka bi mazhab, ka bi mazhabin Malik, Shafi ya fi akan ka bi mazhabin su. Me suka sani? Eh.